بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Allah ta'ala barakatu. Za mu tashi aya ta 21 a cikin suratul Rum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na'am. Wa min ayatihi ta'ala, yana daga Allah madaukakin sarki, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, wanda ya halicci mata da ya halitta muku mata da kanku. Ai fa khuliqat Hawwa'u, an halicci Hawwa'u min dal'i Adam, daga wato haƙarƙari na Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Tsakanin bacci da farkawa, Annabi Adam da shi kaɗai aka halitta, sannan kuma sai aka halitta mashi matar shi, ita ce Hawwa'u, ya farka kawai ya ganta. Wasa irin nas, sauran mutane kuma, min nudufin rijali wan nisa'i, sauran mutane wato munan kuma daga mani maza da na mata. Litaskunu ilaiha, domin ku natsu zuwa ga ita macen, ai ala zuwaji mata, wata allafuha, ku haɗu da su, wato ku taro su. Waje bainakum mawaddatan, sannan Allah ya sanya tsakanin maza da mata akwai mawaddatan wa rahama, akwai ai soyayya, akwai kuma tausayi. Mawadda ai mahabba, wato soyayya, wa shafaka da tausayi. Wa dafa qulubi ba'dihim ala ba'd, kuma Allah ya hada tsakanin zukatan sashe da sashe, wato miji na son mata, mata ita ma tana son mijinta. Inna fi zalika laayatin, lalle wannan akwai aya, akwai ayoyi, amma liqaumin yatafakkaruna, ga mutane masu tunani, fi sun illahi ta'ala, wajen aikin Allah madaukakin sarki. Na'am.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين.
Wa min ayatihi, yana daga ayoyin Allah, khalqus samawati wal ardi, halittar sammai da ƙasa, waqtilafu alsinatikum, da kuma sabanin harshen ku, lughatikum, lugha ku, bi an ulima kullu sinfin, aka sanar da kowane nau'i, lugatan, luga tashi, arabiya, na arabiyanci, wato larabawa ne, au ajamiya, ko kuma na ajamanci. Su kansu larabawan larabcin ne, amma suna da fanni daban-daban. Ko ajamancin, mu ma a nan ajamancin kamar mun ce mu ne ajamawa, to gashi a mu a Najeriya a ɓangaren mu muna da shi ma daban-daban, au gairi ha, ko wani wannan, au alhamahu wada'iha, ko kuma Allah ya sanya ma wani ayin da zai aza wato wannan luga nashi, wa qadaruhu alaiha, kuma ba shi iko akan ta. Aw ajnasi nudajikum, ko kuma jinsi na huricinku, wa ashkalihi, da mai kama da shi, wato ai zalika la takadu tasma'u mutakallimaini mutasawiyaini fil kayfiyati min kulli wajhin. Ba kusa ka samu mutum biyu, wannan nashi daban, wannan nashi daban, masu suna magana a ce sun yi daidai fil kaifiya, ga kaifiyar magana da suke, min kulli wajen, ta kowace fuska. Dole za a samu wannan daban, ga munan yanzu daban-daban, ga Hausawa daban, ga Yarbawa daban, ga waye daban, haka kowanne. In an haɗu biyu sai kowanne da irin nashi yana magana daban. Walwani kuma da launukan ku, bayadul jiddi wa sawadihi, wasu farare, wasu kuma baƙaƙe, wata wasu ɗihi, wasu kuma ana cewa barbarayen yawa ko kuma dai wasu dai kuma akwai jajaye. Fi ma bainaha, tsakanin wannan.
Aw takhdidatul a'dha'i, ko kuma zane wanda yake na gabbai, hannaye ga yatsu nan da zane da ko hay'atiha wa alwaniha, da siffata da kuma launinsu. Wa Allah abinda ya wato wannan warware dukkan wayannan bi haisu wa tamayyiz, yayin da tamyizi ya bayyana bainal ashkhas, tsakanin mutane, hatta anna tawamaini, har dai yanzu a ce yan tagwaye, ma tawafuq mawadihima wa asbabihima, duk da dacewar inda suka fito da asalinsu da kuma abu sabubansu, wal umuril mulaqiyati lahuma, da kuma abubuwan da suka dace, wato suka gamu da su, fit takhliqi, wajen halitta, su ma yan tagwayen yaktalifani fi shay'in min zalika la mahala, suna sabawa cikin wani abu wato daga wancan ba makawa. Wa in kana fi gayati tashabuhi, duk da cewa sun kasance su yan tagwaye sun kai matuƙa wajen a ce sun yi kama, kaga wannan kamar wannan, Hassan kamar Husaini, Husaini kamar Hassan. Wa inna ma nazama haza, an tsara wancan fi silkil ayatil afaqiyya, tsari ga wato ayoyi irin na sassa, ma kaunihi min al ayatil anfusiyya al haqiqa, wato tare da cewa ayoyi ne kuma na wato rai na haƙiƙa, bil intizami, wajen tsara, fi silki ma sabaka, wajen tsarin abin da ya gabata, min khalqi anfusihim, wajen halitta kawunan su, wa azwajihim, da matayensu. Wannan lil izani, dan sanarwa, bi istiqlalihi, wato da zaman kanshi shi wannan daban, wannan daban, wal itiraz, da kuma tsarewa, an tawahhumi kaunihi min tamami khalqikum, wato dan kada wato tsarewa daga barin wahami, rayawa wajen cika shine a ce shine cikar halitta ku. Inna fi zalika laayatin, a cikin wancan da akwai ayoyi, ala qudratihi, akan ikon Allah, wa amalihi, da kuma aikin Allah. Wato aikin Allah ya halicci wannan, a ce ga tagwaye kamannin su ɗaya, komi ɗaya, amma kuma wani gurare an raba. Kuma ga mutane an halitta kowanne har ma zanen yatsu ma ya bambanta, har ma yanzu a ce wannan in ya sa yatsan shi a gurin wannan, wannan yana da bambanci. Duk irin wannan ƙudurar Allah ne, aikin Allah ne. Wato ayoyi ne ga lil'alimi na ga malamai, ai bi kasrin lami, su ne mabuta ilmi, wazawil uqul, da kuma su hankula. Ana karantawa lil alamina, wato dukkan yan alam kenan, ali jami'il khalqi, ga dukkan halitta. Wannan aya ce ga dukkan halitta, al-insi wal jin, mutum da aljan. Na'am.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wa min ayatihi manamukum bil layli, yana daga ayoyin Allah kuma baccinku da dare, wannan hari da ku bi iradatihi rahatan lakum, ku yi bacci da dare na nufin ku huta, wabtigha'ukum, da kuma yadda kuke nema da rana, min fadlihi, daga falalar Allah. Wato da dare ku yi bacci ku huta a kwanta, sannan da rana kuma a tashi a neman falalar Allah. Wannan duka ayoyi na Allah. Ayi tasarrufi kun fi talabil ma'isha, ta yadda kuke kai da komo wajen neman abin rayuwa, bi anwa'il makasibi, da nau'in sana'o'i, bi iradatihi, da nufin Allah. Inna fi zalika laayatin, a cikin wancan akwai ayoyi, liqaumin yasma'una, ga mutane masu sauraro, sama'u tadabburin, amma sauraro irin na lura, wa tibarin, da kuma kula da lura. Na'am.
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah, yurikum albarqa, yana nuna maku walƙiya, ai ganin da kuke hangen walƙiya a ci ga hadari ya taso, khawfan, wannan walƙiya lil musafirin, Wato tsoro ga masu tafiya. Kun ga mutum na tafiya ana cewa ana walƙiya, zai ji tsoron abin da zai iya faruwa. Mina sawaƙi, wato tsoron tsawa. Kun ga tsawa in ta faɗo mutum a cikin daji yana tafiya ba, akwai tashin hankali. Wa ɗam'an, kuma ana nuna muku wannan walƙiya dan ɗammani lil matsari, ga ruwan sama. Mu nan da an ce ga hadari ya taso, aka ga ana ta walƙiya, ya ce muna ɗammani Allah ya sauka muna da ruwa. Wa yunazzilu minas sama'i, kuma Allah yana saukawa daga sama ma'an, ruwa, fayuhyi bil ard, Allah ke rayar da shi wannan, ya rayar da ƙasa ba da mauta, bayan ƙasa ta mutu. Ai busiha, bayan ta bushe, bi an tumbitu, shine ƙasa kuma ta tsiro. Inna fi zalika alayati, a cikin wancan wanda aka ambata, la'ayatin, akwai ayoyi, liqaumin yaqilun, ga mutane masu hankula, yatadabbaruna, masu lura. Na'am.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Wa min ayati, ya daga ayoyin Allah, an taquma sama'u wal ardu bi amri, yanda sama da ƙasa suka tsaya da umarnin Allah, bi iradatihi, da nufin Allah, ai min gairi amadin, ba tare da wani ginshiki ba. Sun mai za da akum, sannan Allah in ya kira ku da'awatan, kira, min al-ardi, da ƙasa, kira ɗaya, bi an yunfika Israfilu fi sur, shine annabi mala'ika Jibril ya busa a cikin ƙaho, lil ba'as, dan tashin kiyama, min al daga cikin kaburka. Wato da yayi kiran nan, iza antum, yayin nan, antum takarujun, za ku fito, min ha, daga cikin ƙasa, ahaya, a rayayu. A fakuruji kun bi da'awatin min ayati ta'ala, wannan fitowa naku guda ɗaya da kira daga, wato da kira ɗaya daga, wato yana daga cikin ayoyi. Wato mala'ika Israfilu in ya busa ƙaho, to na farko kenan mu da ke cikin kabari duk za mu fito baki da kowa zai fito, za a fito rayayyu, haka na za a fito kuma. To wannan aya ce ta Allah. Akwai tashin hankali, akwai kuma wato da za mu je wajen aljanna sai mu ji daɗi. Allah ba mu aljanna.
آمين. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Eh, kaɗan ba. Walahu ma fi samawati wal ard, abin da ke sammai da ƙasa duka mallaka ne, mulkin Allah ne, mulkan wa kalkan wa abida, mulkin Allah ne, kuma halitta Allah ne, kuma bayan Allah ne. Wai za mallakal aqil, idan aka mallaki mai hankali, idan Allah ya mallaki masu hankali, fi kullum minhuma, a cikin wa'annan abubuwa cikin sammai da ƙasai, fa ghairul aqili tabi'un lahu, ashe wanda baya da hankali ya bi wannan. To an mallaki mai hankali, bari mana hankali. Kullun lahu qanitun, dukkan suna masu da'a ne, ai muti'una, suna masu da'a ne, fil hayati wal mamati, wajen rayuwa da kuma mutuwa. Na'am.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa, shi Allah shine wanda ya fara da halitta ta mutane, summa yu'iduhu, sannan zai mayar da ita halitta din, ba da halaki, bayan halaka da wannan halitta. Wa huwa ahwanu alai, wannan maidawar shine mafi sauƙi a gurin Ubangiji, min albada'i, daga farawa, bin nazari ila ma indal mukhadibin, wato in an nazari wato ga wanda ake magana da su, min anna i'adata shay'i, yadda mutum ka kago wani abu da farko, kaga mai da shi kuma shine ashalu min ibtida'i, zai fi sauƙi daga kuma fara shi. Da can baka sani ba ka fara amunan, ka fara abu ka kirkira ka yi shi, ashe in za ka mai da wani mai kamar shi zai zama mai sauƙi ko? Eh, ashalu min ibtida'i. Wa illa, amma an bacin haka, fahuma inda Allah ta'ala sawa'un fi sahula, wajen sauƙi duka mai sauƙi, masu sauƙi ma duka saukin daidai ne a gurin Allah.
Sun ma gaba ta'ala alama taqaddama min al-ayati, sannan Allah ya yi ƙarin bayani akan abin da ya gabata na daga ayoyi, wa waslihi bima yati, kuma ya sadar da shi ga abin da ke tafi, bi qaulihi, inda ya ce walahul masal ala.
Muna karanta. Mun karanta.
Hawa.
Insha Allah.
To, masha Allah. Walahul masal ala, Allah yana da siffofi maɗaukaka, fis samawati, a cikin sammai, wal ardi, da cikin ƙasai. Ai siffatul ulya, siffa maɗaukakiya, wahiya, ita ce annahu la ilaha illallah, cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Kun ga wannan siffa ce maɗaukakiya. Ai lahu siffatul wahdaniyati fihima, a cikin sama da ƙasa Allah yana da siffa ta kaɗaitaka, shi kaɗai ne wanda ya yi su. Wa huwa al-azizu, kuma mabuwayi ne fi mulki, ga mulkin shi. Al-hakim, kuma sannan Allah mai hikima ne fi khalqi, ga halittar shi. Ai la yasabu alaihi shay'un, ba abin da yake gajiyar da Allah ko a ce yayi wahala gare shi. Wala yaf'alu shay'an, kuma Allah bai aikata wani abu illa li hikimatin, sai da wata hikima ta dullu ala kamalihi ta'ala, wadda take nuni a bisa cikar a mulki, cikar Allah madaukakin sarki. A sun matakaddama sayaqul li jalabil uqul, sun matakaddama sayaqu, sannan sayakin ya ci gaba, li jalabi uqulil gafilina, dan jawo hankalin wato hankulan gafalallu. Su waye gafalallu? Ulama zahiri, malaman zahiri bayyane, min alhayati duniya, daga rayuwar duniya, wa juhal akira, kuma jahilan lahira. Allazina ja'alu lillahi ba'd abidihi shuraka, wanda suka sanya ma Allah sashen bayin Allah din, suka mai da su suka ce kuma abokan tarayya ga Allah ne. Mutasawina ma'ahu ta'ala, suna daidaita Allah da su wa'innan abin suke bauta mawa, wato fi mulki, a cikin mulkin Allah. Wahum la yaqbiluna sharika, su kuma ba su sa ai tarayya da su din, wata sawi da daidaitawa, ma abidihim, tare da bayinsu, fi amwalihim, a cikin dukiyarsu. Faqala, shine Allah ya ce:
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Daraba lakum ayyuhal mushrikun, Allah yana sanya muku misali ya ku mushrikai, masalan misali, ka'inan min anfusikum, ga kawunan ku, li ta'tabiru, dan ku lura. Wa huwa, shi wannan misalin shine, halakum mimma malakat aymanukum, shin kuna da wanda abin da kuka mallaka na hannayenku, wato bayan ku kenan, ai min abidikum, daga bayan ku, min shuraka'a, kuna da wanda za ku ce kuna tarayya da shi kuma lakum, gare ku, fi ma razaqnakum, cikin abin da mu muka arzuta ku da shi, min al'amwali, na dukiya, wa gairi ha, da wani wannan. Fa antum, ku ɗin nan, wa hum, da wayannan bayin naku, fi sawa'un, ku ce duk ɗaya ne. Takafuna, kuna yin tsoron wannan bayin naku, ka kifatikum anfusakum, kamar yadda kuke tsoron kawunan ku, ku da kanku. Ai amsalikum, misalan ku, min daga yaya. Wal istifhamu bi ma'anan nafi, tambaya wannan bi ma'ana wannan kaga ba zai yiwu ba. Fal muradu nafi salasati, kore wannan guda uku, ani a sharika, tarayya, wato wal istiwa'i, da daidaituwa, mal abi, tare da bayi, wa khawfihim iyahum, da kuma tsoron su, su riƙa cewa suna tsoron bayin su. Ai idza kana amrukum ma abidikum, in amrunku ya kasance tare da bayinku, fi amwalillahi, alhali kuma cikin dukiyar Allah ne, allati a'takumuha, wanda Allah ya baku wannan dukiya, kazalika, kama haka yake. To fa kaifa taj'aluna ba'dha mamalikillahi shuraka, yaya za ku sanya sashen abin da Allah ya mallaka zama abokan tarayya lahu, gare shi, mutasawina ma'ahu ta'ala, kuna daidaita su da Allah madaukakin sarki, fi mulki, a cikin mulkin shi, wa taqdiruna, kuma kuna kaddara wa annahu ta'ala ya khafu, cewa Allah kuma zai tsoron su, ai an yi khalifa amrahum, kada ya saba al'amarin su. Wa kazalika nufassilu ayati, hakan dai muke rarrabe ayoyi, nubayyinuha, muke bayyana ayoyi, mislu zalika tafsil, Misalin wannan rarrabewa, liqaumin ya'qiluna, amma ga mutane masu hankali, ay yatadabbaruna. Na'am.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم، فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Bal ittaba allazina zalamu, a'a, ittaba allazina zalamu, wayanda suka yi zalunci dai sun bi ahwa'ahum, wato son zuciyoyin shi ne, zuciyoyinsu, bi gairi ilimin, ba tare da ilimi ba. Kamar ya hadi man adallallah, to wa yake shirye da wanda Allah ya batar? Babu. Ai la hadiya lahu, ba mai shiryawa gare shi. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da masu taimako. Mani'ina min azabihi, ba wanda zai kare su daga azabar Allah. To Allah shi kiyaye mu, Allah ya taimake mu ga dukkanin al'amuran mu. A kamar yadda muke gani a nan, Allah ya ta mana misali, ya ta mana misali. Kun san Allah da abin shi. Kun san dama bar ma baki baki ɗaya karatun namu muna ganin cewa mu dawo ga Allah, abubuwan da muka bari baya ko kuma dai muka sauƙi da su, to mu dawo da su, hankulan mu su dawo wajen Allah, mu so Allah, mu bi Allah, mu tsare haƙoƙa na Ubangiji. Sannan abin da aka koya mana, wanda shi Allah ya karantar da mu ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu bi wa'innan abubuwan karantarwa din, domin an karantar da mu cewa shi Allah dai mun gashi kamar da muke karanta shi ne mahalicci, kuma kai ma ka san shi ne mahalicci. Yana nuna mana sama da ƙasa, har da misalin da ake mana, ku duba sama, ga sama, kowa ya tashi, komin ƙwarewar shi, komin wayewar shi, komin ilimin shi, haka ga sama din, kuma har yau ya mutu ya batta haka yake ga zai haka za zauna. Ga ƙasa muna takawa, ku duba yadda muke taka ƙasa ko ga mu akan ƙasa ba ta hujewa. Sannan kuma ƙasar nan mu yawo, mu je ina ne, mu je mu gina gidaje, mu waye, mu ta iyaka abin za mu yi akan ƙasa. Wannan duka mu gane ai Allah ne. Shin Allah nan sai mu kasa gane shi ne wanda ya kamata mu bauta mawa, sai muna bauta ma wani, muna ƙoƙarin kawai kawo wata dabara mu ce wani kaza ne. Wallahi in mun bi Allah da kyau, muna da hanya mai kyau, kuma muna samu sakamako mai kyau. Allah na son mu, Allah na son mu so na gaskiya, so na hakika. Allah na son mu, yana son ya ba mu aljanna, shi haka ya halicce mu. Don haka nan yake ake ta mana wannan shiryawa, aka aiko da manzannin Allah tun farko har kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ana yi mana gargaɗi ga yadda za mu bi Allah nan da kyau. Shi Allah baya buƙatar komai a gurin in ba abin da ya ce ba. Abin da ya ce mu bi, sai in muka bi shi kenan. Kamar yadda muka mu gane misalin halittar samai da ƙasa, ga sama ba tokara ko ga ta nan, sai ka ruga da gudu yanzu kai ta gudun ka je inda za ka je, ka ba ka iya cewa ga inda aka tokare sama. Haka ƙasa, duk yadda za a yi rami, mai rami ya rami ya ƙasa bai cewa ya kura ƙasa, sai dai ce a iske ruwa. To can ruwan ya san inda yake, ƙasa ne, ƙasa ta yi ƙasan nan. Wannan sama ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, tana nan har can ƙasan ƙasa, sai can ƙarshe ne. Wallahi malam, mu dage mu bauta ma Allah, kar a samu a cikin ƙasa. So ba ina yin ƙasa kan mu je can ƙasan ƙasa. Kun san can ƙasan ƙasa, ƙasan bakwai, ai akwai ƙasan bakwai ko? To ƙasan bakwai ɗin nan, to can sai an wuce ta sannan a je wutar jahannama. To kuma ya aka ce mu wayanda muke tare da addini, musulmi kenan, a nan kuma ake samun munafikai. To shi kuma munafiki yana ƙasan ƙasa, wato da Yahudu da Nasara da kowane sakare ma yana sama, amma shi munafiki na can ƙasa. Allah ya tsare mu. To mu bauta ma Allah da kyau, mu ji tsoron Allah dan abubuwan su zama sun yi daidaito. Allah yana sanar da mu shine mahaliccin sama ba da tokara ba, shine mahaliccin ƙasa. Kuma ku duba yadda ƙasa aka yi mana baya, kun ga sama dai ga ruwa na sauko mana ko mu samu mu shuka mai waye, ƙasa muna abin nan mai noma mai waye. To amma kuma ga ƙasar an mutu na ake samu, in mu mutu kuma a kai mu ƙasa. Malam, wannan ba akwai tashin hankali ba? Ko kuma akwai godiya ga Allah za mu gode? Ƙasa ba ta ƙare ba, Duk inda muka mutu za a ɗauka a je a turbuɗe. In aka je aka turbuɗe ka a cikin ƙasa, to nan za ka gane kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Amma jama'a, duk da wannan da muke karantawa yanzu nan wa'azi ne, kamar dai tafsiri ne. To kuma in mun koma, mu koma gida mu ɗauki littafanmu mu karanta, ko mu je wajen malam mu karanta, mu ta ƙoƙarin gane addinin yadda ya kamata don mu samu lada. In muka samu lada, wallahi akwai aljanna. Aljannan nan daɗin daɗi ne, daɗin daɗi ne. An ka shiga aljanna ba matsala a ciki. Za a zo kawai in ka shiga aljanna malam, duk ni'ima baka san ba ma wani alama wanda zaka ce ka taɓa sani. An shirya mana, Allah ya shirya mana mu je mu ji daɗi, amma fa da sharaɗin mun yi ilimi, mun yi aiki da shi. Allah ya ba mu ilimi, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. To a ciki dai zan kawo dai magana ta ƙarshe, a magana istighfari. To a magana istighfari nan dai, tun da lokaci ya riga ya shi kenan, haka mun ta ƙoƙarin istighfari. Istighfari ɗin nan wallahi in mun riƙe da kyau, mu ta aiwatarwa da shi ko ina a cikin duniya, mu ta neman Allah gafara, astaghfirullah, astaghfirullah. An ka iya kuma wani kai, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala, da kai ta ƙoƙari kai ka iya, ko kuma astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da dai sauran nau'i nau'i na istighfari. Mu dage mu ta yi, Allah zai gafarta mana. A riƙa tashi da sahur, lokacin sahur ana istighfari, Allah na karɓa. Malam, in kana yin istighfari Allah zai baka kuɗi. Na san dai wannan shi ne muka ai ta istighfari, wallahi malam Allah zai ba da kuɗi masu yawa kamar sayan za ka yi da su. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun gani shi istighfarin shi da yawa, bayan wanda aka faɗa nan wanda muka sani kama a zahiri yana yin 100, yana yin 70, to kuma gashi cikin sallah yana yi, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayh. A cikin sallah ma, a cikin rukuma yana yi, a cikin sujuda yana yi, a cikin sallar shi. To annabi yana yin wannan, sai kai ka tsaya kawai ba mi ban Allah. Allah shirya da mu, Allah ya mana gafarar zunuban mu. Allah abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, kurakuran mu Allah ya gafarta mana. Muna addu'a har yau ga ƙasar mu da kuma shugabannin mu, Allah ya tsare mana ƙasar mu, Allah ya tsare mana shugabannin mu kasu faɗa cikin halaka.
Amin.
Assalamu alaikum. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.